Aikata kowane irin laifi ya aikata. Kitabul Hudud littafi ne da ya shafi dokoki, a dokar kaza ko laifi kaza ko hukunci kaza, ko idan an aikata kaza akwai kaza. Wannan shine hukunci. To da aka ce Kitabul Hudud, aka ce jam'ul haddi ne. Mufradinsa shine ala, jam'insa shine hudud. To mun fara karantawa satin da ya gabata, kuma sai gashi yanzu za mu zo kan wani abu guda ɗaya, wato a cikin haddin za mu karanta abin da ya shafi wato ainihin haddin mai sata, ɓarawo. Idan yi sata, mai hukuncinsa? A'a, ɓarawo in yi sata, a lokacin da ya sata sunansa ɓarawo. To ɓarawo sunansa ko a'a? Ya ƙuli ma'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: babu sariq hina yasriqu. Babun da ke magana ɓarawo a lokacin da ya yi sata, da ke hukuncin haka. قال حدثني عمرو بن علي قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا فضيل بن غزوان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أن الله إلى داود الله سبحانه وتعالى gare shi ce: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Mazinaci ba zai yi zina ba lokacin da ya zina ba yana matsayin mumini. Duk lokacin da ya zina ba mumini ba ne shi. Wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Haka nan barawo wanda zai sata ba zai yi sata ba a lokacin da ya yi sata yana mumini, ba ce sai ya zama mara imani. A duk lokacin da ya je yana sata, to ba shi da imani kenan. Haka kuma mazinaci, duk lokacin da ya je ya zina, yana zina, ba shi da imani kenan, an cire daga wuyayensa. Babu la'ani sariq idan lam yusamma. Al-Imam al-Bukhari ya ce babun da ke magana akan la'anar barawo, la'antar barawo, tsirewa barawo idan ba a ayyana shi ba. Ai idza lam yu'ayyan, in ba a ayyana shi ba, an ce barawo wani Allah ya tsine mai. Misali kawai cewa kai Allah ya tsine wa barawo, aka yi shiru. Shin wannan a shari'a, a aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, ya halatta ko bai halatta ba? Shari'a musulunci ya halatta ko bai halatta ba? A ta'ayini, a ce Allah ya tsine wa barawo ba ne, an ayyana shi. Amma kawai sai aka ce barawo, aka yi shiru, ba ayyana ba. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثني أبي قال حدثنا الأعمش قال سمعت أبا صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله السارق. Allah ya wadai, Allah wadai da ɓarawo. Yasriqul baydata, zai saci kwai, wa tuqtahu yaduhu, yaje sata ha a yanke hannuwansa. Wa yasriqul habla, ko ya saci igiya, fa tuqtahu yaduhu, a yanke hannunsa. قال الأعمش: كانوا يرون أنه بيض الحديد، والحبل كانوا يرون أنه منها ما يسوى دراهم، da abin da ya daidai da dirhamin kuɗi da za a amfana su. Babu alhududu kafaratu. Babu ne zo na ita doka ya aka ce an yanke mutum hukunci game da wani laifi, wannan hukuncin da aka yanke mai game da wani laifin ya zama doka, a abin ya zama kafararsa. Wani hukunci da mutum ya aikata laifi sai aka yanke mai, ya zama kafararsa. Da haka laifi ne ka ƙara kiransa da wannan sunan da ya aikata, tunda an riga an mai hukunci, an yanke mai hukunci, baka da damar da za ka kira shi da wannan laifi. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن أبي إدريس الخولاني عن عبادة يعني بن ثابت رضي الله عنه قال، يجي: كنا عند النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Mun kasance muna tare da manzon Allah tsira da wasu Allah su kara tabbata gare shi, fi majalisin, wani majalisin sa mai albarka. Fa qala: bayuni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ku mun baya mana, ala Allah tushriku billahi shay'an. Ta farko, ku mubaya'a, ku miƙa wuya, ku yadda, ku sallama, ba za ku yi tarayya da Allah da komai, ba za ku yi shirka ba. Wala tasriqu, ba za ku yi sata ba, abinda ba naka ba za ka ɗauka ba. Wala taznu, ba za ku je ku zina ba, ka je ka zai kiwo matar da ba taka ba. Wa qara hadhihi al-ayatu kullaha, sai karanta wannan ayoyi gaba ɗaya. Faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah, duk wanda ya cika daga cikin ku, ladan sai na wajen Allah. Wa man asa min dalika shay'an, wanda kuma ya samu wani laifi, ya samu wani zunubi daga cikin haka, fa uqiba bihi, aka mai hukuma kamar wani laifi ya aikata, wani zunubi ya aikata, fa huwa To kafara sa. Wa man asaba min dhalika shay'an, wanda ya samu wani abu kuma na laifi, wa satarahu Allah alaihi, Allah ya suturta shi, ya je wani abu Allah ya koyi. In sha'a to in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. In Allah ya ga dama ya gafarta, in ya ga dama ya azabtar da shi. Babun zaharul mu'mini himan. Al-Imam al-Bukhari ya ce babun da yake bayani akan gadan bayan mu'mini, wato hinge ne bayansa, hinge da aka hingace shi daga wani abu, illa fi haddin aw haqqun, sai dai a cikin haddi ko kuma wani haƙƙi. To me ke hukunci haka? Aka ce babun babu zaharul mu'min himan, gadan bayan mumini shinge ne, an shingace shi. To ma'ana mai ake nufi? Muminin gaba ɗaya sun ba haka ba, ai ba gadan bayan kawai ba, hannunka ne, fuskar ka ce, mutuncin ka ne, jinin ka ne, dukiyar ka ne, an shingace shi, an iyakace shi. Haramun ne wani ya ɗau waɗannan abubuwan da nisa ba, ko ya bare ka, ko ya zage ka, ko ya ci mutuncin ka, ko ya ɗauka maka dukiya, ko ya zo maka da jini. Shinge ne, an shingace shi. Illa fi haddin, sai dai haddi. Wannan ka ɗau kuɗi, to za a je a yi ma hukunci. Ka ci mutunci wani bai yadda ba, ya kai ƙara, za a yi ma hukunci. Ka zo da jini wani, an kama ka da hujja, za a wannan duka waɗannan a haddi. Aw fi haqqin, ko kuma a haƙƙi. Amma wata riwaya aw fi haqqihi, ko a haƙƙinsa. Akwai hadisi wanda Imam at-Tabarani ya fitar a cikin Al-Mujam al-Kabir da lafuza mabambanta da irin wannan cewa zaharul mu'min himan illa fi haqqihi. Amma hadisan dukkan suna da rauni, ya fitar da su gurare guda biyu, ɗaya, biyu, uku, amma dukkaninsu suna da rauni a isnadin hadisi. Amma dai bayan mumini, gadon bayansa shinge ne, an shingace shi, an iyakance shi, ba za ka taɓa mai abubuwan da muka faɗa ba. قال حدثني محمد بن عبد الله قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا عاصم بن محمد عن واقد بن محمد سمعت أبي قال قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hajjin bankwana: ala ayyu shahrin ta'lamunahu a'zamu hurmatu. Saurara ku ji, wannan wata ne kuka sani wanda ya fi girman alfarma, wanda ya fi girman daraja, wanda ya fi girman matsayi? Wanda wata kuka sani? Qalu ala shahruna hadha, iska ci watan wannan. Qala ayyu baladin ta'lamunahu a'zamu hurma. A cikin garuruwa wanda gari ne kuka sani mafi girman alfarma da matsayi? Qalu ala baladuna hadha, suka ci wannan garin namu. Qala ala ayyi yawmin ta'lamuna a'zamu hurma. Wace rana ce kuka sani mafi girman rana? Qalu ala yawmuna hadha, suka ce ranar mu wannan. Qala fa inna Allah tabaraka wa ta'ala qad harrama alaykum dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. To Allah ya haramta muku jina, haramun ne ka taba jinin wani, ka zuba mai da jini. Wa amwalakum, haka dukiyoyinku, haramun ne ka ɗau dukiyar wani. Wa a'radakum, haka mutuncin wani, ka zagi wani, ka ci mai mutunci, ka zuba mai da kima, ba daidai ba ne ba. Illa bi haqqiha, sai in ya cancanta ai mai haka din. Ka hurmati yawmikum hada, haramun ne kowace rana ku yi wannan aikin kamar yadda ya zama haramun a yinin ku wannan. Fi baladikum hada, a garin ku wannan, yadda yake haramun a Makka a yau, to haka yake haramun a kowane gari a kowace rana. Fi shahrikum hada, a watan ku wannan, yadda yake mai alfarma a nan watan, har kowane wata. Ala hal ballagtu? Talatan, kullu zalika yujibunahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara ku ji, na isar, na isar, na isar su uku. Duk su uku suna amsa mashi. Qala wayhakum aw waylakum la tarji'u ba'di kuffaran, wale da ku, kai ku, abin tausayin ku, kada ku koma kafirai a bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, shashi kuna dukan shashi, kuna saran juna, kuna kashe juna. Babu iqamatu hududu wal intiqami li hurmatillah. Babu da ya zo na iqamatu hududu, tsaye da dokoki, tsaye da dokoki, wal intiqami li hurmatillah, da kuma hukuncin keta alfarma Allah. Me hukunci wanda ya keta ko yake keta alfarma Allah? قال حدثنا يحيى بن بخير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت ما خير النبي صلى الله عليه وسلم بين أمرين، ba a taɓa ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zabi tsakanin al'amura guda biyu ba, illa tara aisarahuma, sai ya zaɓi mafi sauƙi cikin su.
Malam ya afam, matuƙar ba zunubi ba ne. Fa idza kana al-ismu kana af'alahu ma minhu. Amma idan sabon Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi ya kowa ne santa ba baya aikata sabo. Ya ba laifin ba aikinsa ba ne ba, ba hanyarsa bace ba aikata sabo, kuma ya ma kowa ne santa haka. Mu ɗabi'ar mu ne sabo, amma kuma mu kowa nusawa cikin sabo. Wallahi man taqama li nafsihi, wallahi ma yake bai taba rama ko a karan kansa ba, aka taba shi ya taba ko ya rama fi shay'in, a kowane abu yuta ilayhi da aka zo shi qablu da dai a tanta haka hurmatullahi fa yattaqimu lillah. Sai dai idan an keta alfarma Allah, to wannan dalilin keta alfarma Allah sai ma yake sallallahu alaihi ya ɗau mataki wanda shari'a ta ba da dama a ɗauka, wannan kuma daidai ne. Babu iqamatul hudud ala sharifi wal wadi'i. Babu da ya zo na hukunci ana tsaye da shi ne ga shugaba, mai kuɗi, maɗaukaki, talaka, kowanne cikin su za in mutum ya yi laifi, kowa ya yi laifi, duk kuɗi kada ka hawa kuma matsa daga nan ko kuma matsa daga nan haka. Duk abin da kowa ya kai, komi kuɗinka, in kai hukunci, in kai laifi za a yi ma doka. Komi talaucin ka, in ka keta doka za a yi ma hukunci, sai a zauna adalci. Amma mai kuɗi ko ɗan mai kuɗi ko mai mulki ko ɗan mai mulki, in yi ba za a yi hukunci ba. To me kenan kuma? Shi wancan talakan kaga akan su za a wuce. Kaga ɗan sanda yana hura hanci, wani talaka ne wannan, inda za a ce wani hanyar bai sai ya ko shi ɗan sanda ko bai isa ma ya ba. Inda za ka magana zai ce hanyar barawa wancan ko ɗansa ko ɗan ta da wancan bindiga da yake riƙe shi ɗan sanda ba ya riƙe. Sai wanda ba ya riƙe bindiga ka kan wuce kana ta wani jiniya za ka ɗauko da ka san ba shi da ko ka bai yawo da ita. Shi babu adalci ciki. Wannan mutumin ka san ko ka kai karan kanka ka san ko ka baya wa ita. Amma sai ka dage sai ka kama shi, sai ka ta hura hanci ka kama wanda ko ka bai dan yi laifi ba a ci aka yi ka hura hanci ba. Akwai wanda sun yi laifin da kai ƙarya kake gaji gurin ko da bautar ka da gayyan ku, amma ba ku iya zuwa gurin. Kuma suna nan mutane ne kuma su waye ba waye ne gidadawa ne, amma sun bi ku wayewa kuma yanzu. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن أسامة كلم النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا أسامة بن زيد shine magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi mar'atin, game da sha'anin wata mace. Fa qala inna ma halaka man kana qablakum, ma yake ci ai abin da ya halaka da abin wanda ci gabanin, annahum kanu yuqimuna al-hadda ala al-wadi, su ɗabi'ar su suna tsaye da haddi ne akan talaka. In mutum talaka ne to sai a tsaye da haddi akan sa. Wa yatrukuna sharifa, amma in babba ne kai ko dan wani ne kai, magana ma dai za ta wuce ne, kila dai za a je ta a yawo a social media, tana yawo daga baya kuma shi kenan ya aka yi, daga nan kuma an wuce gurin. Ita Najeriya matsayin ta kenan. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law anna Fatima ta fa'alat dhalika la qata'tu yadaha, hasha Allah. Babu karahiyatu shafa'ati fil hajj, babu ne zo na an karanta mutum yayi ceto a cikin haddi idan rufi'a ila sultani, amma in an kai ga shugaba, idan wani mutum ya aikata wani laifi za a iya cewa a kamun kafa dan Allah a san yadda zai a magana, dan Allah a je duk wannan babu laifi. Amma idan aka zauna a kotu, alƙali ya zauna kuma kun magana ai ta ƙare. Amma kafin ya kai ga alƙali ana iya damar da za a yi ceto ko a nemi alfarma ko a nemi haƙuri ko a dalilin duk da yadda za a yi al'amarin ya kwanta ya zo da sauƙi za a iya. Amma lokacin da alƙali ya zauna zai hukunci, kuma kun magana ai ta ƙare, sai dai a jira hukunci kuma alƙali. قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن قريشا أهمتهم المرأة المخزومية. Mutanen Madina Qurayshawa, al'amarin wata mata ɗan ƙabilar Makazumiya ya dame su. Wata baiwa Allah ce a ba Makazumiya. To Qurayshawa ta takura musu, al'amarinta ya ishe su, ya dame su, rusu yadda za su. Allati saraqat, wai sata take yi. Faqalu, suka ce, man yukallimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani ne za a samu ya je ya kamun kafa ya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Za a samu ya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ita? Wa man yajtari alaihi, ai ba ma wanda zai iya tsaurin ido ya ƙarfin hali ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa Usama bin Zaid, sai Usama bin Zaid, hibbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin san ma'aikin Allah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaunarsa. Fa kallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai magana da ma'aiki cewa to ga wata bai Allah, ma'aikin Allah, Ko dai za a ɗaga mata kafa ne, kai babba ce kuma 'yan manya ce, tana da daraja, tana da kima, tana da kaza. Fa qala, sai mai ke ce, a tashfa'u fi haddi min hududillah Usama? Au kana ceto ne a cikin haƙƙin Allah kake ceto, cikin wani haƙƙi na Allah kake ceto, kake so a cire shi kenan ki mata hukunci kenan? Kuma qama fa kada ba sai miƙe hutuba. Qala ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, inna ma dhalla man qablakum, wanda ke gabanin ku abin da yasa suka bata, abin da ya batar da su, san zuciya, rashin bin doka. Annahum kanu idan saraka ash-sharif, idan babba mai daraja mai girma dan manya ya sata, taraku, sai su ƙyale shi. Wai za su raka da'ifu, idan talaka mai rauni ya sata, fihim, a cikin su, aqamu alaihi hadda, sai su da hukunci a ƙasa. Wai wallahi, na rantsi da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sarqat la khata Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yadaha, hasha Allah. Babu qawli Allah ta'ala was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Babun da ya zo na barawo da barauniya, barawo namiji da barauniya ta mace, idan sun yi sata a yanke hannuwansu. Wa fi kam yuqta'u, da kuma bayanin to nawa ma za a sata har a yanke ma hannun ne, za ka sata me za nawa za ka ɗiba a yanke maka hannu. Wa qada aliyun min al-kafi, kuma sai na Ali ya yanke nan gurin, iya nan ɗin hannu ake yankewa, shi za a yanke kaf. Wa qala Qatada fi mar'atin sarqat fa quti'at shimaluha. Qatada ya ce game da wata mace ce da ta sata sai aka yanke hannunta na hagu. Laysa illa zalika, ai ba dama sai hagun kenan, damar ta kila shi yayye ne, sai aka yanke hagu. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن عمرو عن عائشة رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم تقطع اليد من ربع دينار فصائدا. Annan Allah sallallahu alaihi ce in aka yi sata za a yanke wa barawa hannu in ya saci kuɗi ko dukiya ko kadarar da kimanta ya kai ɗaya bisa hudun dinari. تابعه عبد الرحمن بن خالد وابن أخي الزهري ومعمر عن الزهري. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس عن ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن عروة بن زبير وعمرو عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تقطع يد السارق في ربع دينار. Za a yanke hannun barawo a ɗaya bisa hudun dukiya idan aka saci ɗaya bisa hudun dukiya. قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا الحسين عن يحيى بن ابي كثير عن محمد بن عبد الرحمن الانصاري عن عمرة بنت عبد الرحمن حدثته ان عائشة رضي الله عنها حدثته عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تقطع اليد في ربع دينار. قال حدثنا عثمان بن ابي شيبة قال حدثنا عبد عن هشام بن عروة عن ابيه قال اخبرتني عائشة ان يد السارقة لم تقطع على عهد النبي صلى الله عليه وسلم الا في ثمن المهجن. Hannun barawo a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yankewa sai in kuɗin sa ya kai kuɗin garkuwa, hajafati ko kuma kuɗin hajafa, wata abinci mai nau'in garkuwa din, aw tursun, ita ma garkuwa ce, dukkanin su guda uku, dukkanin su garkuwa. قال حدثنا عثمان قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن قال حدثنا هشام عن ابي عن عائشة مثله. قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا هشام بن عروة عن ابيه عن عائشة رضي الله عنها قال لم تكن تقطع يد السارق في أدنى من جفنة. Ba a yanke hannun ɓarawo in ya saci kuɗin da ƙasa da kuɗin jafna. Jafna kwatanniya, amma ba kuɗin da yake nufi ba, ana nufin garkuwa dan ta yi kama da kuɗin da yake min jafna, min hajafatin, fi adna min hajafatin kenan ko garkuwa, au tursin garkuwa, kullu wahidin minhuma zu famani, duk guda biyun nan yana da tsadar kuɗi. To kuɗin in abin da aka sata ya kai kimar rubu dinar, sai a yanke wancan. ورواه وكيع وابن إدريس عن هشام عن أبيه مرسلا. قال حدثني يوسف ابن موسى قال حدثنا أسامة قال هشام بن عروة قال أخبرنا أبي قال أخبرنا عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت لم تقطع يد السارق على عهد النبي صلى الله عليه وسلم في أدنى من ثمن مجن ترس أو حجفة، وكان كل واحد منهما ذو ثمن ذا ثمن. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن أنس عن نافع مولى عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قطع في مهجن ثمنه 3 دراهم. تابعه محمد بن إسحاق وقال ليس حدثني نافع قيمته. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن ابن عمر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم في مهجن ثمنه 3 دراهم. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم في مهجن ثمنه 3 دراهم. قال حدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو ضمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم يد سارق في مهجن ثمنه 3 دراهم. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال سمعت أبا صالح السمان قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق يسرق بيضة فتقطع يده ويسرق الحبل فتقطع يده. هذا الحديث فصلناه عن كريم. Babu توبة السارق, babu da yazo wai barawo yayi sata an yanki mai hannu kuma sai ya tuba, ya hukuncin tubansa? Ya tuba, an yayi sata an mai hukunci kuma ya tuba ya daina, za a ci gaba da ce mai barawo? Zai zo neman aure a ce tsohon barawo ne? Ko za a nemi auren yarsa a ce a to ya taɓa sata? Duk wanda ya ce da shi barawo ne, to shi kuma wannan ɗin yanzu za a mai hukunci, saboda ai in aka yi laifi aka yi ma hukunci, to haramun ne kuma ƙara danganta ma laifi, saboda ai ma hukunci, sawa'un wannan kotu majistare ne, shari'a court ne, duk in dai aka yi maka hukunci, to wannan hukuncin ya hau kanka, babu wani abu da ke kanka, an wanke ka, ko kotu ta baka takarda ko bata baka takarda ba, idan wani ya gaya ma magana ka kai shi kara, shi za a yi. An gane? To mutane ba su san shari'a musulunci ba. Idan kai laifi, abin da ake kai laifi, in ka zo ka tuba, Allah ya fi maka, a gani shi ke sai aka ma hukunci. To hukuncin da aka baka yana kan da an ma hukunci, ko gidan yara ka ce ka je ka wata hukum kai, to haramun ne ka ƙara dangata mutum wani. Amma da ba sani ba sai su ce mutumin da yayi kaza har ko kaza aka da yayi kaza ko ai wannan hukunci ya yanzu kai ne a ciki, kai da kai wannan, saboda an wanke shi. A gane da kyau. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع يد امرأة من الله صلى الله عليه وسلم yanke hannun wata mace. قالت عائشة: وكانت تأتي بعد ذلك. Nana Aisha ta ce wannan baiwa Allah da aka yanke mata hannu, bayan haka kwana biyu ta zo atar fa arfa'u hajatu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ta ga mun tana da buƙata, tana da so gana manzo Allah, tana da buƙatar kaza, in kai in daga buƙatar ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce mai Allah ina baiwa Allah nan, to gashi ga abu, in faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam buƙatar ta da abin da take nema gaba ɗaya. Kaga shikenan, ba ta to ai kin taɓa sata, dan me zaki ba faɗa maka. Fatabat, ta tuba, wa hasunat tawbatuha, tubar ta kuma ya inganta. قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثني هشام بن يوسف قال اخبرنا معمر عن الزهري عن ابي ادريس عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم بايع هي haɗin a cikin wasu mutane. Faƙala: ubayi'ukum ala an la tushriku billahi shay'a, ina muku baya a basu cewa ba za ku tarayya da Allah ba, ba za ku shirka da Allah da komai ba. Wala tasriqu, ba za ku yi sata ba. Wala taznu, ba za ku zina ba. Wala taqtulu auladakum, ba za ku kashe ƴaƴayenku ba. Wala ta'tu bi buhtani, ba za ku zo da kira ba ƙarya, tabtaruna baina aydikum, wanda za ku kirkira tsakanin hannun ko arjulikum da kafafunku, abin nufi ba za ku yi cikin shege ba, shine buhtani. Wala ta'suni fi ma'rufin, kuma ba za ku saba ba a duk abin da na ba ku umarni, kyawawan abubuwan da na ba ku umarni ba za ku saba ba. Faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah, wanda ya cika daga cikin ku ladan sai da wajen Allah. Wa man asaba min dalika shay'an, wanda kuma ya je aikata wannan abubuwan da aka hana, ya je aikata wani abu daga ciki wanda aka hana shi, fa ukila bihi fi dunya, sai aka kama shi a duniya ya aikata laifi kaza, fa huwa kafaratu lahu, to wannan kama shi da aka yi, aka kai shi kotu ko aka yi mishi hukunci, kafarar laifinsa kenan. Wa tahurun, kuma tsarki ne. Wa man satarahu Allah fa zalika ila Allah, wanda Allah ya santa shi hukunci sai na wajen Allah. In sha azabahu wa in sha ghafarahu, in ya ga dama ya azabtar da shi, in ya ga dama ya gafarta mishi. Qala Abu Abdullah: idza taba as-sariqu ba'da ma quti'a yaduhu, Idan barawo ya tuba bayan an yanke mishi hannu, ko bai na shahadatu, in ya kai in ya zo ya ba da shaida aka ce waye, aka ce ai wani, to za a karɓi shaidarsa, ba magana cewa ai ya taɓa sata a zaka. Wa kullu mahdudin kadhalika, haka duk wani wanda aka yi haddi, in dai ya aikata laifi aka bi haddi, to duk haddin ya goge wannan abubuwan da ke kansa, ba a ce ba za a karɓi shaidar sa ba, ko fasiki ne ko bayan kaza, in dai an mai hukunci ko to ya kora komai. Idza taba qubila shahadatu, in ya tuba za ka karɓi shaidar sa. A wani gurin babu mu ana babu muharibina min ahli kubrati wa riddati, a wani gurin kuma kitabul muharibina, haka ne? Babul muharibina, babu da ke magana akan waɗanda suke yan ta'adda min ahli kufri, ana iya samun su daga cikin kafirai, domin ai ba wai dan mutum kafiri ne yake zama dan ta'adda ba. Kasancewa kafiri kafiri ne, ba dan ta'adda sunansa, sunansa kafiri, sai a bar shi a haka. Sai lokacin da ya zo ya yaƙi Allah, ya yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce shi al-muharib. Ba ka ba za ka da kafiran amana, za ka da an gane war riddati, ko kuma masu ridda, wato wannan musulmi ne kuma wannan musulman ya yi ridda. To sai da ya ridda aikin ko kuwa aikin ne sa ya ridda, aikin ne sa ya ridda, ya zo ya aikata wasu ayyuka, to ayyukan da ya aikata sai suka bai da shi ya yi ridda saboda ya aikata su. Wannan zuwa ke aikin da mutum ya aikata wannan, domin ba in yi ridda to ya zama kafiri ke, sai ya zanto min ahlul kufrati, kufri da aka min ahlul kufri da aka faɗa. Amma idan aikin ya aikata mai da shaka, to shikenan riddarsa ta biyo bayan aikinsa ne, kamar yadda nan shi ne wa qawli lahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, inna ma jazaa'ul ladina, sakamakon waɗanda, to waɗannan su ne duk wani ɗan ta'adda a Najeriya, wannan aya ce hukuncin su. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon wani ɗan ta'adda da yake yaƙa Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yin barna a bayan ƙasa, suna tafiya bayan ƙasa, suna yin barna, suna yin fasadi. Abu na farko, an yi qattalu, ko dai kawai a kashe su saboda ta'addancin da suke yi din, aw yusallabu, ko a tsire su, shi ma dai nau'in kisa ne, aw tuqatta aydihim, ko a yanke hannuwansu, wa arjuluhum, da kafafuwansu, min kilafin, saɓani, hannun dama kafa hagu, ko hannun hagu kafar dama, kilaf kenan. Aw yunfu min al-ardi, kai ko ma dai a kore su daga bayan ƙasa, a cikin bandin nahiyar nan ɗin nan a kore su, su tafi wani gurin can, ko a je a kore su kenan. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو قلابة الجرمي عن أنس رضي الله عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم نفر من أكل. Wannan hadisi na makaranta shi yanzu daban daban insha Allah. Wasu mutane suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan kabilar Ukul, fa aslamu, sai suka musulunta. Kaga kenan yanzu sunan su musulmai, ashe laifin da suka bayan su musulunta suka yi shi, laifin da yasa aka ce su yi ridda, sai suka musulunta. Fajitawal Madina, sai kuma garin Madina yi musu zafi, sai garin yi musu zafi. Fa amarahum an ya'tu ibla sadaqati, duk nonon raƙumi magani, sai aka shayar da su nona ne abubuwan fitsari, fitsarin raƙumi, sai aka shayar da su fitsarin raƙumi. Wa albaniha, aka shayar da su kuma nonon raƙumi magani, fitsarin raƙumi shi ma kuma magani. Fa fa'alu, sai suka je aka shayar da su. Fasakku, sai suka warke. Fartaddu, ai kuma dan adam kenan, sai kuma suka yi ridda. Wa qatalu ru'ataha, suka kashe masu kiwon wannan shanun da raƙuma, suka kashe su. Wastaqu ibla, kai suka kore ma wannan raƙuma. Fa ba'asa fi atharihim, sai manzon Allah sai ya aika abu sauran su, abu bayan su. Fa wuce bihim faqada aydiyahum wa arjulahum, sai aka zo da su aka yanke hannunsu da kafafunsu. Wasa mal a'yunahum, aka tsitsire idanuwansu.
Thumma lam yahsimhum hatta matu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masu lalas ba har suka mutu. Lalas shine in an kashe ka jini na fita, a samu ƙarfe a sa ya jawo, sai a zo ana kokore wannan gurin jinin da yake fita. To ai musu wannan. Babu lam yahsimi nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam al-muharibin, ma'aiki bai yi masu lalas ba waɗannan da suka yi ta'addanci, min ahli riddat, wanda suka yi da hatta halaka su mutu, bi ma'ana tabbatu ke. قال حدثنا محمد بن سلمة أبو يعلى قال حدثنا الوليد قال حدثني الأوزاعي عن يحيى عن أبي قلابة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى العرنيين، ما يكيين عرنياوا، ولم يحسمهم، أما bai musu lalas ba, hatta matu wasu mutu. Babu lam yusqal murtadduna al muharibuna hatta matu, shine dai hadisi. Babun da ya zo waɗannan yan ta'addan ba a shayar da su ruwa ba a lokacin da suke jin kishin ruwa, ba a shayar da su ruwa ba har suka mutu, ba a ba su ruwa ba. Suna buƙatar ruwa amma har suka mutu ba ba su ba. قال حدثنا موسى بن إسماعيل عن وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال قدم رهط من أكل، wasu mutane sun gabato sun zo daga kabilar Ukuli, ala nabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo wajen mai kira da mutane Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanu fi sadaq fi sufa, suna cikin ahli sufa wanda suke zaune kusa da masallaci. Fajtawul Madina, sai garin Madina ya musu zafi. Fa qalu ya Rasulullah abigina rislan, ya ma'aikin Allah, ka nema mana sauƙi, shine ma'ana abigina rislan, ka nema mana sauƙi. Fa qala, ma'aiki ci to ma ajidu lakum illa an talhaqu bi ibli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin ni ba wani abu da zan muku, in dai ba ku ina ganin ku je a kai ku gidan gona ba, sai dai ko a kai ku gidan gona. Shikenan yanzu ana so a kai su. Fa tauha wa sharibu min albaniha wa abwaliha, sai suka je aka shayar da su ruwa, aka shayar da su fitsari, aka shayar da su nono, hatta saku asidi suka warke. Wa saminu, suka yi kiba. Wa qatalu ra'iya, kuma sai suka kashe mai gadi ba mai kiwo ba. Wastaqu zawda, suka kore garken gaba ɗaya. Fa atan nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sariqu, sai mai yekuwa, mai shele, mai kwalla ƙara ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Fa ba asa talaba fi athari, sai aka aiki masu nema suka bi sawun su, suka bi sawun su. Fa ma tarajjala nahar, ai hantsi bai daga ba, hatta uce bi, sai da aka zo su. Fa amara bi zaman bi masamira, sai aka yi amfani da abin wuta da ake sami, wannan abin da ake bida, aka samu budoji. Fa ummiyan aka sa suka yi jawur. Fa ka halakum, aka yi musu kwalli da su a idanu. Wa qada aydihum, aka yanke hannunsu, wa arjulahum, da kafafunsu. Wa ma samahahum, amma wa ma samahahum, wa ma samahahum hasamahum, ma'aiki bai musu lalas ba. Sun ma'alku fil harra, aka jefa su cikin zafin rana. Yastaqauna, suna neman a shayar da su ruwa, suna neman a shayar da su ruwa, amma su ko ba a shayar da su ba, hatta matu an suka mutu da suka mutu. Qala Abu Kilaba saraku, Abu Kilaba ya ce mutanen sun yi aiki da yawa. Na farko dai sun yi sata, wa qatalu, sun yi kisan rai, wa harabu Allah wa rasuluhu, sun zama yan ta'adda masu yaƙa Allah da mai, kuma sun yi riddama. Babu samrin nabi sallallahu alaihi wasallam a'yunul muharibin, babu da ya zo yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsitsire idanun waɗannan yan ta'adda. Qala hadathana Qutaybah bin Sa'id qala hadathana Hammad an Ayyub an Abi Qilaba an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna rahatan min ukul aw qala Quraina, yan kabila ukul ko Quraina, wala a'lamuhu illa qala min ukul qadimul Madinati, sun zo garin Madina. Fa amara lahum nabi sallallahu alaihi wasallam biliqahin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a kai su gidan dabbobi. Wa amarahum an yakhruju, ya ba da umarni aka fitar da su. Fa sharabu min abwaliha, suka sha daga fitsarin, wa albaniha, da nonon, sharibu, suka sha, ta idza bariku, sai da suka warke. Wa qatalu ra'iya, sai suka kashe mai kiwo. Wastaqun nama, suka kore dabbobi. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, gudwa labari ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da safe. Fa ba asa talaba fi isri, aka aika mai nema ya bi sawun su. Fa ma taba annahu hatta ji abin, ai hantsi bai daga ba sai da aka zo musu. Hatta ji abin, fa amara bihim, sai aka ba da umarni da su. Fa kada aidiyahum, aka yanke hannun su, wa arjulahum, da kafafun su. Wa samara a'yunahum, aka tsitsire idanun su, alqaw fil harati, aka jefa su cikin zafin rana. Yastawquna, suna neman a shayar da su ruwa, fala yusqawna, ba a shayar da su ba. Qala Abu Kilaba haula'i qaumun, waɗannan mutane da kuke gani, Saraku, sun yi sata, wa qatalu, sun yi kisa, wa kafaru ba da imani, sun kafirta bayan imaninsu, wa arabu Allah wa rasuluhu, sun yarda Allah da manzansa. Babu fadli man taraka al-fawahisha, babu ne zo na falalan wanda ya bar alfasha, wanda ya bar alfasha bai aikata ba. Duk wani aikin alfasha idan ka bar shi, to me falalanka? قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الله عن عبيد الله ابن عمر عن خبيب ابن عبد الرحمن عن حفص ابن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga ma'aiki tsira da amince Allah su kara tabbata gare shi ya ce, sab'atun yudhilluhum Allahu yawmal qiyama, akwai mutum bakwai Allah zai sa su a cikin inuwa ranar kiyama, fi dhillihi, a cikin inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu inuwa sai wannan inuwa. Imamun adilun, shugaba mai adalci, wa shabun nasha fi ibadatillah, da matashin da ya farga a cikin bautar Allah, ya farga cikin bautar Allah ke. Wa rajulun, sai aka kawo shi da na kira, da mutum ko ma waye, ko ni ko kai ko su ko ku. Zakara Allah fi kala'in, ya tuna Allah a wani farfajiyar guri babu kowa sai shi kadai. Fafadat ainahu, sai idanuwan su kwararar da hawaye. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, da mutumin da zuciyarsa tana rataye a cikin masallaci, kullum yana masallaci wajen bauta. Wa rajulani tahabba fillahi, mutum biyu da suka yi soyayya dan Allah. Wa rajulun da imra'atun zatu mansibin, da mutumin da matashi yana da buƙatar mace, sai kuma wata mace mai daraja da girma wa jamali mai kyau ta ce haita laka, ta kira shi idanunsa ya karan kanta ya zo ya sade ta, kuma yana da buƙata, yana sha'awa, yana so, yana da lafiya, yana da dama, ita ma tana guri mai kyau, ba mai kama su, ba mai ganin su ba Allah ba, sai ta ce bismillah haita laka. Qala inni akhafu Allah, sai ce ni ina jin tsoron Allah. Ba wai ana nufin ya faɗa ba ba, sai ya ki kawai. In ya ji tsoron Allah ke ba sai ya ce ni in ka ce ni ina jin tsoron Allah, ai da dama duk muna faɗa, amma kuma ai muna saba Allah. Ashe sai ya ki. To kin da ya kin shine aikinsa, aiki shi ya fi kula, ba baki makareci ne, amma aiki shine magazgaci akan. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da ya sadaka da wata sadaka, fa akfaha, ya ba da sadaka ya koyi ta, ata la ta alama shimaluhu ma sana'at yaminu, har sai da ya zanto hagu ma bata san abin da damar sai bai ba fi su bai. قال حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا عمر بن علي وحول سند قال حدثني خليفه قال حدثنا عمر بن علي قال حدثنا ابو حازم عن سالم بن سعد الساعدي قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: من توكل لي ما بين رجليه. A wani gurin man takaffala, a wani gurin man yadman li, wanda ya lamunce mu, yi mun lamanin idansa, harshensa, farjinsa, ba zai je sata ba, a'a, ba zai je zina ba, shine farji ko bakinsa ba zai karya ba ko ya ci mutuncin wani, ma'ana ya kiyaye harshensa da al'aurarsa, ya kiyaye su. Wa ma baina lahayaihi, ma baina rijlaihi shine al'aura, wa ma baina lahayaihi shine gemu. Tawakkaltu lahu bil janna, ni kuma zan lamunci mai shiga aljanna. Duk wanda yayi wannan, to ni kuma zan lamunci mai shiga aljanna. Saboda haka kiyaye abubuwan nan guda biyu, yawan karatun Alqur'ani ibada ne, istighfari ibada ne, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, duka ayyuka a ganka a sahun farko, wannan ayyuka ke. Amma akwai ayyukan da su fi wannan wahala. Kana da kuɗi, kana da dama, duk wani abu da za ka iya ka yi na sabon Allah za ka iya yi, amma ba kai ba, ka kiyaye farjinka. To shikenan, zina ai za ka iya sha, ai zina da dama ai ba ma yi. To shikenan, to baki ba a majalisa minti 30 sai ka janyo kanka musiba ta shekara 10. Minti 30 ba Shiga haƙƙin wani, ka ci mutuncin wani, ka gita auren wani, ka me ya halatta. Saboda haka harshe musifa ne. Yawan sallolin ka duk kana sallar kan, amma yanzu na harshe zai ji ma musiba. Allah ya babu ismin donati, babu da yazo na laifin mazinata, me ke hukuncin mazinata laifin su. Wa qawli lahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wala yaznun, ba sa yin zina. Wala Allah kuma yace wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Innahu, yadda sha'ani yake, kana shi kusanta zina fahishatan, ya zama alfasha, wa sa'atir sabilan, da hanyar mazinata wadai ita. Shi yasa muka sha faɗa, duk abin da Allah ya mallaka maka naka ne, abin da Allah bai mallaka maka ba ba naka bane ba. To duk abubuwan da ba nawa ba, ba naka ba, sai shari'a ta zo da wani tsari. Yanzu muna cikin masallaci ne, masallacin nan na kwamiti ne na unguwa. To shike nan sai aka ce na ma wani ne, ba na kwamiti ba, ya halatta ka shigo ciki kai sallah. Amma kwatanta masallaci da gida, akwai bambanci. Wannan gidan wani ne, gidan wani nan ya halatta ka kalla, ya halatta ka miƙa hannu ka taɓa. Wannan motar wani ce, ya halatta ka kalle ta, ya halatta ka miƙa hannu ka taɓa ta. Wannan kuɗin wani ne, ya halatta ka kalla, ya halatta ka taɓa su. Amma ita mace tun daga kallon sai aka fara sa, saboda akwai matsala. Tun daga kallo sai aka sa maka iyaka, kallon kansa sai aka sa maka iyaka, sai yanayin muryarta sai aka sa maka iyaka. To sannan kuma abin da zai biyo baya, dan biyun nan in ka kiyaye da su shikenan an wuce gurin. In dai ba ka ba za a yi ma ba, ai an wuce, ba sai ka ga abun ba, to ba gani ba. Sai ka sa zuciyarka kan abin, to ba ka sa ba, to kuma sai me? Shikenan. To kuma tare da hukuncin zinar sai aka sa mata dokoki masu wahala gaske wajen kama wanda ya zina. Saboda wanda ya ce ka ai zinan baya so a kama wanda ya zina, kai kuma kakababbe kake so a kama su. Shi wanda ya ce ka a sama mai, shi yasa dokokin da ba wanda za a kama. In dai dokokin shari'a za a bi, za a daɗe ba kama zina ba a gama duniyar nan. Saboda Allah so yake rufa ba sa asiri, ba so yake tuna kai kuma a rijiyar gurin mai shayi kawai a minti 10 sai ku tuna mutane 20 asiri. Ga wanda bai shi suka saba ya ce sai an samu mutum huɗu. Kai a dokar da ya faka sai ka ce na kama. Magana kake mai laifi ya faka sai ka ce ka bashi cire mai ɗinki. Ai bai sani ba. Ba wannan nan gurin ma da baki ka je ka da Allah zai ga girman ko zai gani ba. Sai ka makale kana jiran da ya sai ka tufa, kana jiran ya faka sai ka baka. Kaga masifa ke gaskiya kenan, ba gaskiya ba. Kai ma haka ba za ka shafa uban ka ma kuma ya ka ba ne shafa ne na kai. Amma ka daga mai kafa, kin bisa ba ka daga mutane. Allah shi ne yake ka a kusanci zina, amma sai da ce sai ka gani, na biyu ya gani, na uku ya gani, na huɗu ya gani, su hudun nan cif. Ayubi shi. Ya kowa ƙarfin maza. Kana yi yana nan ka gan shi, ka je ka kamo wannan. Za ka iya kama mutum ɗaya gani, na biyu ya gani, na uku ya ce da Allah ni sauri niki, ka gani yi wa aiki. Ka yi ya zo ya ce wallahi ni sauri niki, dan Allah ni karɓar, ni ba, ni Allah ba ɗaura masa ido ba, abin da kai ka ta shafa. Kaga masifa ta hau. Can yana ta yin biyu suna kallo. Sai na uku nan ya zo, yana zuwa sai ga sun gama. Duk wanda ka zo kai shi tsirara da macen da ba tashi ba, kai ma ka san me aka yi. Amma Allah ya ce to yanzu wannan na uku tun da bai gani ba, ya gamsu fa tsirara, kai mu ma je ya ganta a jikinsa ko ya gansa a jikinta, ba dai karewa ba kenan? To amma sai aka ce kai ku taba mu. To amma sai aka ce akwai wani abu guda ɗaya. An zo kotu, kai mai kaza yake, na ɗaya, na biyu ya gani, na uku ya gani. Da wani ce ni da naje tabbas na gansu suna mai abu, ni tsirara na gansu. Sai a ce to shikenan yanzu ku waɗannan guda uku sunan ku fasikai daga yau. Na biyu ba za ku ƙara kawo shaida a karɓa ba. Na uku kowa ya kwanta mai kula da 80 da wani, kai kuma jika. Shi ba matsalacin ba abin da za a yi kai dan jaraba da masifa, kai baka yi zina ba, baka ji daɗin ba, ka ji wasu. Domin in an bar gama 80 80 ba sa wasu ba sai sun riƙe ka sun ce to kai janyo mana. Ka sa an sa mana suna fasikai, kuma daga yau ba za a ƙara sai shi da Allah kai ma sai dai a ƙara mai. Saboda haka abin yake. Kuma in banda Allah mai rahama ne, duk jarabawa duniya aka ce biyar aka buga ta, in ka ci kuka ci. Amma a shaida fa mutum huɗu aka ce kawo sai uku sa gani, kama da I mean. Amma sai ɗaya sai gare ta su, kaga wajen Allah ku ɗaya sai da uku.
Wanda a jaraba uku ne za su rinjaye ka. In ka ci uku ai ka ci. Da wajen aka ce uku nan duk makaryata ne, ɗayan za a a nan a tunanin ka mai Allah yake nufi baya so a kama nan saboda yana rufa ba su asiri. Kai kuma me yasa sai ka dage ka kama wannan bashin da kake ganin ana bin ka, ka saba Allah, wannan kai da shi ne zai iya bin. Ai ba abin ko wannan Allah, amma mutunci mutane nawa ake bin ka? Ina ka ga yayin yawa Allah ina ganin ai abin da su shi ne yanzu kana da kula da kamana a sai ka tabbata sun ko su ko ya yage maka ko hannu ya hannu ai ba zina ba ne, yana da iyaka, yana da haddi. To ashe komi akwai tsarin ita shari'a, ba wai da kai ba kai ka tsara ka mai abin da ya tsara kuma shi yake so a yi yadda yake so. To kai tunanin ka da an ce shari'a musulunci, tunanin ka ai kaza ka wannan fa laifin ne, shi ma ya zo ya faɗa ya ce kai bari ka ji ya ma yake Allah na yi laifi, ma yake ce kai ba laifi kai, ya ce wallahi ni ne ya yake cewa kai amma baka da hankali ko ya ce wallahi ba ina da hankali. Ya ce ka fara wata kai ka sha wani abu, ya ce ni ban sha komai ba. Ya dawo nan gun ma'aiki ne ka zama yake kawai da kai, ma'ana me yake so ya rufa mai asiri, kai kuma so kake sai ka kama shi, kuma yake so ke ka kama shi, shi bai yawa da kansa wannan ba kama shi aka yi ba. A ƙarshe da ya dage ma'aiki ce to a je a jefe shi, ana jifan sai ya ji zafin dutse ya gudu, sai wani ya mai shan banya da wani allon kafaɗa na giwa ko na sa ya make shi. Sai ya to ya ce ma'aikin Allah ai na kai shi, ai na kuma yake ce to burge aka kai da ya gudu ƙyale shi, wace kai shi kai wani zo kana gaya mun da ya gudu ƙyale shi mana ta aka gabi shi to ba daidai kai ba. Kuma shi kenan kai ga mai shari'a ga wanda aka shari'a, kai ka isa kalle ka ga wanda shi ya zo da shari'ar kaiwa shi kenan makasudin shari'a za ka wanda ya tsara shari'a, an gane? Amin. قال أخبرنا داود بن الشبيب قال حدثنا همام عن قتادة قال أخبرنا أنس قال لأحدثنكم حديثا لا يحدثكموه أحد بعد. Zan gaya muku wani hadisi ba mai zantar da wani hadisi bayana. Samitu min annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji shi daga ma'aiki. Samitu annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aiki ya ce la taqumu salatu, al-qiyama ba za ta tsaya ba. Wa in ma qala min asharat sa'a aw yurfa'u al-ilmu, daga cikin alamar tashin kiyama an yurfa al-ilmu, za a ɗauki ilimi, ga dai ilimin hotonsa. Wa yazhara al-jahlu, jahilci zai bayyana. Wa yushrabu al-khamru, ay ta shan giya, kowa yana sha baya jin kunya kowa. Wa yadhharu zina, zina albasha ta bayyana. Wa yaqillu rijal wa yaksuru nisa, maza su karanta mata su yi hatta ya kuna li kamsina imra'atun al-qayyim wahid, har ya zanto mace 50 namiji ɗaya ke kula da ita ko kula da tarbiyyar su ko ciyar da su. قال حدثنا محمد بن المثنى قال اخبرنا اسحاق بن يوسف قال اخبرنا حذيل بن غزوان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما yake ce la yazni al-abdu hina yazni wa huwa mu'minun. Wannan mun yi bawa ba zai zina ba lokacin da yake zina yana da imani. Wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min, barawo ba zai sata ba lokacin da yake sata yana mu'min. Wala yashribu hina yashribu wa huwa mu'min, bai sha abin bai ba zai sha ba lokacin da ya sha yana mu'min. Wala yaqtulu wa huwa mu'min, wanda ya kisa ba zai kashe rai ba lokacin da ya kisan yana mu'min, face sai ya zama da imani. Qala kima qultu ibn Abbas kayfa yunzawu al-imanu minhu, ya za a zare imani daga waɗannan? Qala haka za wa shabbaka, ya ce haka kaga haka sai ya kai sai a zare. Wa shabbaka baina asabihu, ya hada in ya musu summa akhrajaha, sai ya fitar da su. Fa in taba ala ilai, in ya tuba sai imani ya dawo ya haɗe. Haka za wa shabbaka, sai ya haka ya hada in ya musu. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن ذكوان عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يزني الرجل الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب حين يشربها وهو مؤمن. والتوبة معروضة بعد توبة أن تجوري تباين كذاك توبة الله يغفر. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان قال حدثني منصور وسليمان عن ابي وائل عن ابي ميسرة عن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله اي الذنب الاعظم؟ عبد الله بن مسعود ya ce ya baki Allah wanda zunubi ne fi girma? Qala an taj'ala lillahi niddan, ka sanya wa Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, shine ya halice ka. Qultu thumma ay, sai nace sai me? Qala an taqtula waladaka min ajli an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka dan jin tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Qultu thumma ay, qala an tuzani halila tijarati, kai zina da matan makocinka. Qala Yahya wa haddathani Sufyan قال حدثني واصل عن ابي وائل قال عبد الله قلت يا رسول الله مثله. قال فذكرته لعبد الرحمن هكذا. وكان حدثنا عن سفيان عن الأعمش ومنصور وواصل عن أبي وائل عن أبي ميسرة قال دعه دعه يعني dan haka ita zina Ba yadda kake nufi ba ce ba. Yadda kake tunani daban, kuma ba wai zina ba, duk wani laifi na duniya akwai ka'idarsa, akwai yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa zai, kuma asalin abin ba so ake saba ta ba, so ake kada a yi. Saboda mu ɗin nan mutane an ɗabi'antar da mu akan saban Allah, saboda haka tunda an ɗabi'antar da mu akan saban Allah, za mu saba Allah. To amma ba so ake mi saban ba, so ake kada mu. An gane da kyau? To amma sai ka dage ka nuna mutane.
Wannan ta yaya mutum zai kashe kansa don kar ya ciyar da shi?
Na'am?
Ta yaya mutum zai iya kashe kansa don kar ya ciyar da shi?
Shine kayyade iyalin da yana ganin in sun taru da ba zai iya ciyar da su ba, sai ya riƙa kashe su, ma'ana ya ƙi haihuwar su, ya ce ya biyu sun isai ko uku sun isai, saboda yanayin talaucin nan da ake cikin ma mai to shi kai kake ce da wayanka ne kawo ka? Ba wayanka ba ne, wayanka ne baka mata? Ba shi ba ne ba. To sai ka tsara wa kanka iya adadin ƴaƴa saboda wani yanayi su, to shi ne ka kashe su dan jin tsoron kada ka. Eh, za ka yi ne. Ai shi na bashi amsa ko? Ko ba shi ce kai da iyali ba shi ne ba. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda kuma sai Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana iyaye, Allah ya gafarta mana mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله